Daban-daban. Kenan saboda haka mun faɗi ɗaya daga cikin sifofi: ka game wa'anga, ka ɗora hannunka, ka ashe hannunka. Wanga abu da muka matsa mishi, mutane da yawa suna wasa da shi, ba su aiki da shi. Da yawa masu sallah yatsotsinsu ba su san ina suke ɗora su. Da yawa masu sallah ba su san ba ya ne ake meka wannan yatsin. Yawa masu sallah kawai duk inda suka ga dama, ko da ga mutum yana cikin rafkanuwa, shaitan ya same shi 100%, yana haka har hagunkin ma haka yake mata, yana sama shaitan kiɗi a cikin sallah. Duka menene? Rashin sanin dokokin sallah. In ka riga ka san doka, shaitan tsoron ka yake cikin ibada, baya hawanka. Amma ya san kawai ana ra'aytu nasu kawai yusalluna kai nima sai ya zo ya taɓata masa sallah. Shi yasa wannan sunna ce mai ƙarfi a cikin sallah, saboda tana kare ma sallah. Za ni gama hannuwana, za ni danne yatsotsina, za ni meke yatsi wanga kina. Wasu malamai suka ce yana motsa ta, wasu suka ce abin da ake ni da motsawa shine meke wannan ne. Har yanzu suna da saɓani. Kenan in kai hakan baka da laifi. Tak ga ta nan, to wani za ga yana haka, yana haka, har hannun ma ya haka, yana haka, wani yana haka, kuma aka zo ai da ataya sai haka cas, sai ma hannuwa haka. Wannan duka hayaniya ce, babu shi cikin sallah, babu shi cikin tsarin sallah. A cikin sallah ga mai tahiya, wannan hannun na hagun bai kamata bai motsa, cak yake a shi.